Aka ce mana ke asalinki ba musulma ba ce saboda yanayin hotunan ki na baya. Farida Abdullahi, yaushe aka dira Kannywood? Ni dai na shigo Kannywood ne ina ga yanzu for almost in ce an shekara 4 ko in ce ma 5. So na zo garin Kano ne zama tare da wata antina. Ita dama dai kafin in zo Kano in zauna tare da ita, na ji ina ɗan sha'awan yin fim haka. Ina son yin fim amma bai yi ƙarfi a cikin zuciya na ba saboda ban da wani hanya da zan shigo fim, kuma ban ma san ko na faɗa a gida ba za a bar ni ko ba za a bar ni ba. Wasa wasa na gaya wa mamanmu, inda ta yadda ba ta yadda ba, can dai sai na je wurin director ɗin, sunan shi Ibrahim Bala. Da muka tafi gurin shi na ce mishi ai ina so in yi fim. Sai ya ce min mamanki ta sani? Na ce eh. Babanki ya sani? Na ce babana ya rasu amma mamana ta sani. Sai ce to yana so ya haɗu da mamana. Mamana ta zo suka yi magana da komai da sauransu. To a haka dai ne na fara yin. Ke ƴar wani gari ce? To asali na dai ni mahaifina ɗan garin birnin Kebbi ne, mamana ma ƴar birnin Kebbi ce. To amma ni ba a birnin Kebbi aka haife ni ba, ba a nan aka haife ni ba, ba a nan na tashi ba, iyaye na dai ƴan nan ne. Fatan alheri, to na gode. Waye ɗan Small a wajen ki? Ɗan Small dai kamar yadda kuka sani wani shahararren producer ne dai. Kawai sai ya zo ya shiga rayuwata. Kuma yes, gaskiya har ga Allah ya shiga rayuwata ne don ya taimake ni. Saboda a lokacin da ban haɗu da Baba Small ba, da na yi kwaɓa da yawa, abubuwa da ba su da ma'ana. So Baba Small wani mutum ne mai mahimmanci a gurina a Kannywood gaba ɗaya dai a halin yanzu ban da wanda ya fi ɗan Small, kuma bana tunanin zan samu wanda ya fi shi. Menene alaƙar ki da Bado na TikTok? Mutum ne shi ma dai wanda mun daɗe tare da shi. So in dai na ga videos ɗin shi ina liking, ina yi mishi comments. Sai wani lokaci kawai sai ya yi min comment. Ya ce if ina so in dinga zuwa gurin shi muna yin content, muna creating. To da na je gurin shi muka fara yin content haka, sai namu ya zo ɗaya. Muna dai abubuwan mu tare. Mutane suna fassarawa da cewa soyayya nake yi da shi, amma har ga Allah ba soyayya ba ne. Mun daina ganin ki a shirin Daɗin Kowa. Me ya faru? Ko ke ma laifi kika yi musu ne? A'a, ni ba laifi na yi a Daɗin Kowa aka daina sani a Daɗin Kowa ba. Kawai dai dama shi series wani lokaci zaka zo ka ga an bawa wasu, an bawa ɓangaren wasu hutu da sauransu. Amma nan gaba insha Allah maybe if labari ya dawo da mu za a ƙara ganin labarin mu, amma ba wani abu da na yi wa Arewa 24. Aka ce mana ke asalinki ba musulma ba ce saboda yanayin hotunan ki na baya. To ni dai ban ma san ana ce mun ni ba musulma ba ce ko ni musulma ce, ban dai sani ba. Amma maybe abin da ya sa mutane ke cewa ni ba musulma ba ce yanayin hotunan da na yi a baya shine saboda ba a nan na tashi ba. Akwai wata makaranta da nake zuwa, to ina da wata ƙawa ta ba musulma ba ce. Mutanen dai da duka nake raɓe da su ba musulmai ba ne. Kuma a lokacin ina da ƙananan shekaru da wasu kaya idan zan sa su ba wai wani abu ba ne a can. So da yanayin gashi na lokacin na yi aski saboda gashi na baya girma sosai, to sai aka aske mun gashi na. So maybe shi yasa mutane ke cewa ni ba musulma ba ce saboda waɗannan hotuna. Amma ni musulma ce, 'yar musulmai kuma. Tsakanin fim da TikTok content, wanne ne kika fi so? Gaskiya na fi son fim. Na fi son fim akan TikTok. Menene burin Farida a yanzu? Akwai wani buri da nake da shi, watakila alheri ne a gurina kuma watakila ba alheri ne a gurina ba. Kuma ba dole sai na yi sharing ɗin burina da kowa ba. Amma Allah ya sani kuma ina roƙon shi ya zaɓa min abin da ya fi zama mafi alkhairi. Comment ɗin nan dai gaskiya ba ƙarewa zai yi ba, kuma ina da abin da ke gabana saboda yanzu ma haka muna da set da ake jira na. Amma dai ana ɗan yi ƙoƙari waɗannan tambayoyin da na ansa wa mutane. Na san dai wasu dai da ba su san wani takaitaccen labari a kaina ba, wannan dai za ku san wani labari a kaina. So na gode sosai sosai. Ni ce dai taku Farida Abdullahi.